Ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatu a cikin littafin mu na wato zamantakewa da muka saba kawowa duk sati. A kasancewar dai mun ɗauki lokaci ba mu yi wannan darasi ba, amma insha Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. A lokutan da suka gabata muna cikin magana akan abokantaka, abokai kenan. Wato wani aboki mutum ya kamata ya a rayuwar shi wanda za su zauna tare, da mun ji cewa abota abu ce mai mahimmanci a rayuwar mutum, ya zaɓi aboki nagari. Wanda har muka kawo wato hadisin nan da annabi yake ba da labarin cewa a mutum nagari wato da wanda ba nagari ba, abotaka da su, bi ma'ana abokantaka da mutum na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba. Kamar misalin mai sai da turare ne da kuma ma'aikaci a maƙera, wanda shi mai sai da turare kaga in kuna tare da shi, ko dai ya saida maka ka saya da kuɗinka, ko kuma ya in maka baka saya ba ya in ma turaren, ko kuma bai saida maka ba kuma baka saya ba kuma bai baka shi ba, amma za ka ji ƙamshi tare da shi. Saɓanin maƙeri wanda yake aiki a maƙera, shi kuma kaga ko ba komi, ko da bai, wato in ka zo a maƙera ka zauna, ko babu komi za ka ji ƙari da kuma wato abubuwa na maƙera na ƙarahuna da sauransu da walƙin wuta da abubuwa marar daɗi. Za ka ga ƙasar maƙera da kanta ta canza ta koma wata kala tare da ƙarahuna haka take, saboda yawan aiki da ake da ƙarhe. Inda za ka je da irin kura wannan inda ake ce ma mayan ƙarhe ka aza a maƙera, za ka ga ya ciko da ƙarahuna, sannan wurin ƙari shike da sauransu dai kamar da dai mutane suka sani. To shine misali, ba wai ana nuhin shi ma'aikacin maƙera mai laihi ba ne ko kuma shi ne ba na ƙwarai ba, a'a, ba haka ake nuhi ba. Misalin ayyukan ne ake yi, ba su mutanen ba. Kenan ka a ce ai mai sai da turare shine mutumin kirki, mai aikin maƙera ba mutumin kirki ba, a'a. Ana nuhin shi dai aikin sai da turaren kan shi kaga abu ne mai daɗi, kowa na son turare. Amma shi kuma aikin a maƙera ka ba kowa ba ne ma zai iya wannan aikin. Sannan kuma shi aikin yana da wannan yanayi kenan na kwalcin wuta da ƙarin wuri da sauransu. To kaga shi ne sai aka yi misali da irin haka cewa abokai na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba kamar misalin irin wannan ayyukan ne. To a taƙaice dai sai yake cewa wato abin da mutum za ya zaɓa ma kanshi shine aboki na ƙwarai wanda zai zauna tare da shi. Wato sai ya samu mutum nagari ya zauna tare da shi wanda za su zama ko da yaushe. Wanda kaga hatta da Hausa wato sai ana cewa idan ana ganin ka tare da mutum, wato sai ana ɗaukar kamar kai ma halin ku ɗaya da shi. Shi yasa in abokin ƙwarai ne gare ka sai a ɗauke ka mutumin ƙwarai, in ba na ƙwarai ba ne kai ma a ɗauke ka ba mutumin ƙwarai ba. Wato inda suke cewa wato menene maɗaukin kanwa, zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai ko da dai irin wannan misalan kenan. Ko a ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, kaga duk dai wannan kalan magana. To ka abokin mutumin ƙwarai kenan mutumin ƙwarai ne, tunda na ɓarawo ɓarawo ne. To ka ko da kai baka aikin da suke abokanka, amma da ka shiga tare da su ana ganin ka da kai da su, za a ɗauka halin ku kai da su duka ɗaya, kai ma kana abin da suke yi. In mashaya ne, in 'yan caca ne, in ɓarayu ne, in ma 'yan daba ne, in ma suwaye dai, ko masu biyan mata, duka sai a lisawa da kai, kai ma irin su ne. To kaga haka lamarin shike. Sai ya ce abin da mutum zai duba a cikin rayuwar shi shine mutum na gari wanda zai zaɓa a rayuwar shi su zauna tare. Inda wani misali da Larabawa suke cewa wato at-tuyuru ala ashkaliha taqa, wato tsuntsaye ma sukan zaɓi irin 'yan uwansu ne su zauna tare da su. Yana da wahala wani tsuntsu ya shiga wata jama'a ta wasu tsuntsaye wanda ba jama'ar shi ba. Kaga a nan misali kenan. Kaga yanzu misali marai irin ƙaramin tsuntsu ne ya zo ya shiga gungun wasu tsuntsaye kamar a ce su kurciya ko habjiya ko wata kala can, ko kuma ita kurciya ta zo cikin dangin habjiya ta zamna.
Duka za ka ga kowa kalar shi yake nema cikinsu, irin 'yan uwan shi sai ya shiga ya zauna da su. To kaga wannan shi ne. To sai yake cewa dai abota da za ka yi da mutum, wato shine abin da zai zamo siffar ka kai, wanda ka siffanta ka zauna tare da shi, shi za a siffanta ka zuwa gare shi. Da haka kowane ɗan adam abu ne mai kyau gare shi ya zaɓi aboki na ƙwarai a rayuwar shi wanda zai zauna tare da shi. Wanda muka ji a bayanin da ya gabata, yana daga cikin abokai, wato aboki mafi kusanci gare ka matarka, wanda za ka yi ƙoƙarin neman mata ta gari ka aure ta, wanda za ku kasance tare a tsawon rayuwarku. Domin kaga ana ɗaukar ta abokiya, sahibarka ce, ko da yaushe kuna tare. To kaga in ka samu ta kirki za ku samu zaman ƙwarai. In ka zaɓi wadda ba ta ƙwarai ba kuma zaman ku zai samu matsala, saboda tana tare da kai kowane lokaci, saɓanin ma wasu abokan da kuna haɗuwa wasu lokuta, wasu lokuta ba ku haɗuwa. Amma ita kullum ne, ba lokaci, dare rana, safe maraice, ko da yaushe za a ga kuna kusa da juna misali. To wannan abokiya ta kusa gare ka, sai ka zaɓi mace ta ƙwarai ta gari kenan. Sai yake cewa wato mun ji wannan bayani na wannan hadisi, misalin da aka kawo na mai turare da mai aiki a maƙera kenan, mai busa wannan abun na maƙera, mun ji bayanin shi. Sai ya ce yana da kyau daga kowane mutum ya yi ƙoƙarin wato zaɓin aboki na ƙwarai wanda zai rayu tare da shi a kowane lokaci, domin wata matsala ce mai haɗari a rayuwar shi. Idan ya zaɓi abokin da ba na ƙwarai ba, to illa abun za ta dawo zuwa gare shi. Sannan kuma in na ƙwarai ne dai kuma amfanin abun zai dawo zuwa gare shi. Ya ce duk lokacin da kake ganin wasu mutane da suka shaƙu tare suka zauna a lokaci mai tsawo suna abuta, to za ka ga siffar su ta haɗu da junansu, siffofin juna sun haɗu. Misali, idan wane mai kirki ne sai ka ga sannu sannu wanga shi ma ya koyi kirkin shi. In wane mara kirki ne, da kaɗan kaɗan shi ma wanga ya koyi rashin kirki. In wane mai gaskiya ne, wane sai ya koyi gaskiyar shi, saboda kullum suna tare yana nuna mai gaskiya, yana gaya mai gaskiya, yana aza shi bisa ga abu na gaskiya. In kuma maƙaryaci ne sai ka ga shi ma ɗayan kaɗan kaɗan ya koyi ƙarya, ya saba yana ƙarya har ya kai shi ma ya iya, saboda zai ta nuna mai ƙarya, zai ta magana da ƙarya, zai ta ƙoƙarin wato ɗora shi akan abin da yake na ƙarya ne, sai ya koya ba tare da ma ya sani ba. Kawai zama ne zai sa wannan ya yi tasiri gare shi. To haka za ka ga irin wannan abubuwan suna faruwa, siffofin ɗaya daga cikinsu sun shiga cikin ɗayan, saboda suna zama ko da yaushe, suna hulɗa, suna mu'amala tare, ana ganin su kowane lokaci. To abota tana da tasiri a rayuwar mutum. Shi ya sa ma ko a addini wato ake cewa mutum yana rayuwa ne irin rayuwar da abokin shi yake yi, hatta addinin shi yana mai tasiri. Kaga a wani hadisi da annabi yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana rayuwa irin addinin da ɗan uwan shi yake yi. Abokinka yana wani addini ko yana sakaci da addini misali, ko da musulmi ne misali, to sai yana sakaci bai sallah ko yana sakaci da sallah ko wasu abubuwa na ibada, sai kana tare da shi kai ma kana mu'amala da shi ko da yaushe, sai kaga ka zamo kai ma da sakaci da addini da wasa da sallah da sauran abubuwa. To irin haka sai kaga ka koyi wani abu. To musamman aka yi rashin sa'a ga masu abota da wanda ma ba musulmi ba, kamar yanzu irin ƙasashen da zaka ga akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, sai ka ga wani musulmi ne ya ta yana abuta sosai da wanda ba musulmi ba su shaƙu, sai ka ga shi ma har yana shawa wancan abun da wanda ba musulmi yake yi ba, na rashin wato abubuwa mara kyau, abubuwa na shaye-shaye ko abubuwa na saɓo da abubuwa dai na kafirci ma sai su riƙa birge shi, har ya kai wani lokacin abu gashi kafirci ne ko shirka ne, sai ya ga kawai ai ba wani abu ba ne ma, tunda yana ga abokin shi, shi abun da yake kenan ko aƙida shi ce. To in kuma an yi sa'a shi kafir ne tare da musulmi, ƙila musulmin mai riƙo da addini sosai ne, to za a iya sa'a shi kuma da haka ɗin sai ya zamo shi ma yana sha'awar musulunci ta hanyar wannan abu. Amma sai in ya kasance musulmin nagari yana ƙoƙarin koya ko ɗabbaka abubuwa na ƙwarai. Dan in ya zamo shi ma musulmin halin shi mara kyau ne, yana abubuwa mara kyau wanda addini ya hana, to kaga haka bai jawo wanda ba musulmi ba kenan. Saboda haka shi ma da an musulmin bai kula addinin ba, bai abin da ya kamata ba, to ta shi da ba musulmi ba zai ƙoƙarin shiga ma. Yasa yanzu da yawa zaka ga wasu musulmin halayyarsu da ɗabi'unsu take sa wanda ba musulmi ba ma suna aibanta ma addini, suna ga duk abubuwan da suke kawo addini yake sa su, alhali ba haka ba ne. To amma dai ka zama mutum nagari, ka samu aboki na ƙwarai a rayuwarka wanda shi zai taimaka maka a addininka, a duniyarka, ku samu tsira duniya da lahira.